Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daraja ɗaya, kashi na 19. Mustapha a hanyar ta dawowa daga Katsina bayan sun tsaya sallah ya ɗauki waya sai danna wasu lambobi sannan ya kira. Ƙara sau biyu a na ukun aka ɗauka. Cikin girmamawa daga ɗaya ɓangaren aka soma magana. Yallaɓai, ina wuni? Lafiya, ka yi abin da na sanya ka? Eh, na yi, ko motar ta babu a ƙofar shagon. Awanni 6 ne bata zo ba. Na koma can gida kuma mai gadi ya tabbatar min da ta fita tun wajen 10. Kansa ya sara ya cije labbansa kafin ya jinjina kai. Shikenan, na gode, sai mun iso. Ya yi mishi fatan isowa lafiya, ƙarshe kuma ya ajiye ya faɗa dogon tunani. Jafar ne ya katse mishi tunaninsa inda ya ce zo su yi jami'i. Su uku daman suka yi tafiyar, har suka idar yana tattare da damuwa inda Zahida ta je. Ko da suka shiga mota ya kira ta, nan ta ƙara shaida masa cewa tana shagonta, yanzu za ta wuce gida. Ina take zuwa to? Ya jefa wa zuciyarsa tambayar da babu mai amsa masa sai itan. Gaba ɗaya sun haɗa falon Hajiya, cikinsa har da Momi Shema'u da yaranta, Ihsan da Anisa, waɗanda can ƙasar ransa daɗi ne fal saboda ko babu komai auren Mustapha ya ɓata zuciyoyin Hajiya da yaranta. Idan ka kalli fuskokin sai ka rantse sun fi kowa jin ɓacin rai game da zancen. Duk da dai a ƙasar ran su ma ba su ƙaunar kowa ya raɓi Mustapha sai Zahida, dan sosai tana sakan musu aljihu. Nisaibu ce tsaye sai ƙwafa take yi, ta kasa ma zama. Ƙarshe ta buga tsaki. Wai me yasa ya mana yake haka? Wallahi idan yayi wani abin haushi kamar ka zane shi. Nafisa ta faɗi tana mai muskutawa ta gyara zamanta. Ina zan ga laifinsa? Ni na fi tunanin ba haka yarinyar nan ta bar shi ba. Amma a ce mace ta nuna ba ta son ka a farko, yanzu kuma ta dawo ta nuna tana son ka saboda kai sakari ne ka aminta da ita kuma? Ai sauƙin ta mahajiya ta yi dabarar zamanta a gidan nan. Wallahi kada a raga mata. A ba ta wahala kala kala har sai dan kanta ta ji ba za ta iya zama ba. Faɗin Isan kenan tana tauna haƙori. Gaskiya ki wallahi wannan daidai ne, faɗin Intisar. Ku yara ne ba za ku gane komai ba. Shigowar ta ma ba abin so ba ne, amma ya zami. Mustapha namu ne, duk lalacewar naka ai naka ne. Tunda abban ku ya ɗore mishi gindi game da hakan, kun ga ko komai ya ƙare, sai dai a bi shi da addu'a. To wai ma idan kun dage ba kwa so ya za ku yi? Abban ku dai kaifi ɗaya ne kuma kun sani. Faɗin Momi Shema'u kenan cike da kisisina. Ihsan da Intisar suka saci kallon juna suka yi murmushin da su kaɗai suka samu manufar abinsu. Hajiya ta numfasa. Haka ne kuma Shema'u, ni magana ma wallahi duk ta ishe ni, a bar ta kawai. Daga haka ta miƙe ta koma ɗaki. Wannan ya sa Momi Shema'u da yaran ta komawa sashen su, tare da kubar ɗiyarta wacce a lokacin take aji ɗaya a ƙaramar sakandare. Tun daga kanta har yau Alhaji bai sake wata haihuwar ba. Kallon banza suka watsa musu, ita ma kubar rama wa uwarta ta yi don ta gaji da cin kashin da Momi Shema'u ke yi musu. Ke dan uwarki da wa kike? Faɗin Momi Shema'u tana mai jan tunga a gaban Kubra. Me na yi to? Faɗin Kubra tana mai turo baki. A fusace Ihsan ta kai hannu da zummar dukanta, anta amarya ta ja ta zuwa bayanta. A'a, me ya zafi har da duka? Ki haƙuri Momi, ba za ta ƙara ba. Ke kuma ki bata haƙuri, ta maido ta gefenta. Dole Kubar ta ba su haƙuri ba dan taso hakan ba. Ba laifinki ba ne, ai idan baki ba ba za a ce kin sha nonon Katsinawa ba. Faɗin Momi Shema'u kenan sannan suka fice. Da kallo kawai anta amarya ta bi su sai kuma ta girgiza kai dan ba ta da lokacin biye musu. Ki dinga taka tsantsan da su, na gaya miki. Ba na sa rashin kunya dan ba mu gaje ta ba. Ta gida kai kawai alamar ta ji. Suna shiga ɗaki suka haushewa, Momi Shema'u ta taɓe baki. Sa yi sa gama, aure babu fashi ko daren sai kuntata. Tuku kala kala zan yi dan su ƙara tsananta kafin zuwa ranar haukacewar ta a gidan nan. Suka dara, Intisar ta dubi momin su. Ni wallahi abin da ya tada mu hankali bai wuce kin da na sai bata ƙara ba. Jihar awarwaron gwal ne a hannunta fa. Ke dai mu je zuwa, komai zai dawo hannunmu. Don ubanta shi ma za mu yi maganin sa, a matsayi masa bakin aljihu ya daina sakar mata. Nan dai suka ci gaba da ƙulla su. A ƙarshe a take suka kira wani malamin su suka yi mishi bayani. Har da nasa samu Abba ya saka masa bakin aljihu fiye da yadda zai yi kowace mace a matan da yaransa. Kwance take a ɗakinsa sanye cikin t-shirt fara da navy blue ɗin pencil skirt wanda kaɗan ya wuce gwiwarta. Waƙar Hindi take ji cikin fim ɗin Bodyguard, Teri Meri. Kasancewar ta san fassarar waƙar, ya sa ta jinta har tsakar kanta tana tsumata. Gashinta tufke cikin manyan ribbons kalar skirt ɗinta. Iskar fankar da ke kaɗawa ne ya ƙara nishaɗantar da zuciyarta, har ya kasance tana girgiza kai tana murmushi. Daga waƙar ta ƙare sai ta tariyo shi. Kallo ɗaya idan kai mata sai ka ƙara, don ko fata ta yi wata irin gogewa ga laushi. Wannan ƙashin wuyan duk babu dalilin cikar da ta yi ta ko'ina. A yanzu da take kwance shi kaɗai take tunani. Cikin haka kuwa wayarta ta soma ƙara. Ta ja guntun tsaki alama bata so ba. Ganin wanda ke kiran ya sanya ta miƙewa zaune ta zuba wayar ido tana murmushi kafin ta numfasa ta ɗauka. Sallama ta yi amsa gami da faɗin, sai an ja min aji ko? Ta ɗan yi murmushi mai sauti. Barka da yamma, fatan ka wuni lafiya. Barkan ki ke ma, na wuni da ke a zuciyata Mamin Nudrat. Jin kwana 3 nan nake tamkar shekara 3. Dariya ta zubuce mata ta yi ta ciki ciki. Dariya ko? Fito da shi waje ki yi kafin na damƙe ki. Ki na ji wannan yayin naki na batun wai kina so ki yi aiki a gidana, haka ne? Eh, ta faɗi cikin rawar murya dan bata ga alama ya ɗauki magana da muhimmanci ba ta yadda ya furta ta. Ya koyi dariya kaɗan. Sai dai ki haƙuri kin ji, ba wannan tsarin a gidana. Kamar ta ce ita ma Zahida tana fita kasuwanci, sai dai kuma ta share. Kwafa ta yi, wuyar ta daina shigo gidan, insha Allah ba za ka hana ni ba. Ko? Ki ce na shirya zama mijinta ce.
Ai da sauri ta katse kiran tana dariya dan bata ɗauka zancen zuciyarta ya fito fili ba. Ta gyara kwanciyar ta ɗaiɗai sanda text ɗin sai shigo wayarta. Ki shirya shiga gidan Mustapha da yadda Allah. Murmushi kawai ta yi gami da limshe idanunta ba tare ta mai mishi da amsa ba. Cike da tashin hankali ta dubi ƙawarta Shila. Ya zan yi ne Shila? Kina gani dai aikin nan ya ƙi yiwa. Ana yin sa kamar ba a yi. Na rasa shi umarci irin na Mukulis da Khalifa. Gaba ɗaya aikin ya taɓarɓare. Wallahi ko murya na yanzu gabana sai ya faɗi. Abin ɗaure kai wallahi ko nawa ne da ni yana zuwa yana cewa na fiddo kuɗi na bashi. Jiki na rawa sai na aikata. Idan bayan nan ki gani ta shirya kallon mugunta da zan mishi, amma hakan ya gagara. Ina cikin tashin hankali, abubuwa 10 da 20 sun haɗe ni. Ke kika nemo min wannan laƙanin Shila, da ke na dogara, yanzu ma ki taimake ni. Shila da ke faman yin ƙasƙas da cingam tana sauraron ta, ta ja tsaki. Daɗi ne da ke kenan sai ki biki kurkuce akan wannan Khalifa sai ka ce shi kaɗai ne namiji. Ki bari ki ji na faɗa miki, yanzu mata sun waye, duk wata harkar kawo kuɗi faɗawa suke yi. Saboda haka ke ma sai kin tashi tsaye wallahi kin san me kike yi. Akwai wani guri da zan kai ki daga zarar na dawo daga Abuja. Mutuƙar kika ba da haɗin kai, to ina shaida miki zaki juye duniya ki yanda kike so. Sai lokacin ta ɗan samu nutsuwa game da muskutawa ta washe baki. Wallahi kowace iri ce ni kam na ji na kuma amince ki kai ni. Ai ni yanzu rashin kuɗin nan baki ga yanda ya takuran ba Shila. Ko yau kika ce a shirye nake. Wata shi'umar dariya Shila ta yi. Me yake ci na baka na zuba? Ki kwantar da hankalinki ba jimawa zan yi ba, kwana 4 kawai zan yi. Hanifa ta ɗan rausayar da murya da kanta. Shikenan ai. Gyara sosai Mustapha yau ɓangaren Sauda, wanda duk rabin gyaran aljihun abbansa ne ya koka. Zahida na ganin irin tsarin da yau Sauda ya sa ita ma ta tada hankalinta. Har Hajiya Zakiya ta biye mata inda ta tsiye Mustapha a daka. Akan tsohuwar bazaurar da ta yi barazanar kashe ka kake rawar jiki har kake ɓarnar da kuɗaɗen ka wajen gyara mata wajen zama dan ta ji daɗin kashe min kai. A razane ɗauko kai duba Hajiyarsa sannan ya mai da kansa ya ɗan rasanar. Ki yi haƙuri Hajiya, kin yi wa Mamin Nudrat mummunar fahimta. Mamin Nudrat fa kace Mustapha. Sai ta hau dariya gami da riƙe baki irin wanda ya ga abin da ya bashi mamaki. Ya shafi ƙiyarsa dan ya gane inda ta dosa. Baka da laifi ko kaɗan. Na lura igiyar soyayyar da ake amfani da ita da ƙarfi da kaucewa Allah aka ja ka ce ta sanya ka haka. Amma ba komai, a yi auren komai zai fito daki-daki ba tare da an ɗau tsawon lokaci ba. Wannan ajiye ta gefe. Mustapha komai na kayan ɗaki da kai wa Sauda ina son kai linkin sa ga Zahida mata kirki. Cike da damuwa ya ce Hajiya ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Idan zaka nuna min rashin isa ta a karo na biyu to bismillah. Ki yi haƙuri, zan yi yadda kika ce. Ta jinjina kai. Da kyau, yanzu na ji magana. Ya miƙe a sanyaye ya yi mata sai da safe ya fice. Ya rasa wanda ke zuga hajiyarsa, gaba ɗaya ta canza, ta koma da zafinta na 'yan shekarun baya. Yana da yaƙinin nan gaba za ta ƙaunaci Sauda, za ta yarda da cewar ba ta da mugun nufi a kansa. Ko da ya isa gidansa kai tsaye sashen Zahida ya nufa. Yana yin sallama ta yi saurin ajiye wayarta gami da wayan ciwa da murmushi. Sannu da zuwa. Ya dubi wayar kafin ya dube ta. A kwanakin nan yana zarginta da ɓoye mishi wasu abubuwa game da rayuwarta. Yana zarginta da sata hanya zuwa inda bai mata izini ba. Sai dai baya son fitowa ƙuru-ƙuru ya tunkare ta da magana har sai ya tabbatar. Yawwa, ya faɗi gami da juyawa. Ta harari bayansa har ya fice kafin ta ja tsaki. Sakare kwaɗayi. Ta yi furcin da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Ta ɗauki wayarta da sauri ta yi wa Khalifa text. Sai mun haɗu. Shi ko yana nufin sashen sa wanka ya faɗa. Sai da ya fito ya sanya gajeren wando da vest. Ya zauna a falon ya kunna talabijin. Zamansa da mintuna 2 sai ga ta nan ta shigo. Zama ta gefensa. Abban bebi na, na shigo ai kana wanka. Ya dube ta da alama ita ma wankan ta yi. Ta haɗe cikin rigar ta iyaka gwiwa mai hannu shimi, lemon green. Ba ƙaramar kyakkyawa bace Zahida, ya ayyana a ransa, ganin yadda ta yi wani kyau na musamman. Wayarsa ta yi ƙara shigowar saƙo. Hakan ya katse shi daga rungumotin da ya niyya yi. Ta zuba wa wayar idanu ƙyar, ta hango sunan Mami Nudrat ƙarara, inda take mishi godiya aikin da ya mata. A fusace Zahida ta miƙe tsaye, ya dube ta da sauri. Lafiya? Takaici ya ishe ta, har zuciyarta ta tsana Sauda. Ta fahimci ma ya rena mata hankali, wannan ya ƙara fusata ta. Zaka ce haka mana, dama ai baka ɗauke ni wata aba ba. Yanzu tunda matarka mai haihuwa ta zo ai dole ka wulaƙanta ni. Har a gaba na ga buɗo saƙon wata banza wacce ta ci amana ka a baya? Ya tamke fuska. Ya ishe ki, ba zan ɗau wannan ba, don haka ki shiga taitayinki. Babu wacce ba ta da matsayi a wajena. Ta dube shi da mamaki. Mustapha, ta faɗi sunansa tsirararsa. Har kai ne kake haɗa matsayina da matar da ta wulaƙanta ka a rayuwa? Kansa ya ɗauki caji, ya ji zuciyarsa ta yi baƙi a dalilin kalamanta. Ya miƙe tsaye cikin tsananin ɓacin rai. Just get out. Ya faɗa a tsawance har jikinsa na rawa. Ya zauna gami da kwantar da kai a jikin kujera yana fidda numfashi da sauri da sauri. Bangaren Sauda da ƴan uwanta kuwa babu abin da ya dame su, sai shiri suke yi. Ana jibi za a yi ni, Zainab ta iso Kaduna har da mamanta. Wannan abu ba ƙaramin daɗi yau Sauda ba. Ga Nudrat ma Jafar ya kawo ta gidan, inda za ta zauna har a kammala bikin. Shi ma Mustapha ya yi kunnen uwar shegu da Zahida. Duk borinta da haukanta ya tattara ta ya watsa ta a kwandon shara. Ga takunkumin fita da ya sanya mata, don dole take bin sa. Kwatsam sai dai ta ga ya faɗo mata gida da rana. Wannan yasa dole ta rage fita, sai dai waya. Duk da canjin kayan kujeru da labulan da ya mata ya sanya aka yi mata fenti, bai yi mata ba. Da ta ji labarin ya haɗa su da lefe kamar na wata budurwa ba bazawara ba. Nan ta hukace masa ita ma bata yadda ba sai ya bata kuɗi daidai da kayan Saudan. Akan bayan da zai yi na son zaman lafiya ya fidda ya bata. Ana gobe za a yi ne Sauda sun dawo daga ƙunshi, dan tana an yarfa mata ƙananan kitso. Tun suna can tare da Fa'iza da Zainab da Munira, Karima ta kira su a waya ta shaida musu irin lefen bijintar da maza suka kawo daga gidan su Mustapha.
Ƙarshe ta ɗauka musu hotuna a sace ta aika musu kaɗan daga cikin kayan. Tun a can suke mamaki suna ƙara kuranta Sauda akan sa'ar da ta yi, har dai yanzu da suka iso gidan. Sauda ta gaida ‘'yan uwan innata da suka zo biki don wasu kwana za su yi ma. Abokan wasa na faman janta da wasa, haka dai ta lallaɓa ta faɗa ɗakinta. Nan ma dai sa'an ta ne da sauran sa'annin facalolinta suke faman zuba hira da shewa. Nan suka sakan mata buɗa tana sanya kai. Dariya kawai ta shiga yi tana mai riƙe da hannun Nudrat wacce ganin ta yasa ta biyo ta a baya. Kowannensu ya hau ya bukunshinta. Ta samu da kyar Anti Furera ta ja su zuwa wani ɗakin sannan ta rage kayan jikinta. Jira na nan kin ji baby, bari na shiga ban ɗaki. Gida kai ta yi gami da hawa saman gadon ta jaja kan mamanta tana wasa da shi. Ta dube ta ta yi murmushi kawai. Tana ban ɗaki ta jiyo ƙarar kiɗan da Mustapha kaɗai ta sanya wa shi. Abin da ya bata mamaki bai wuce jin Nudrat ta amsa kiran ba. Hello, mami ta shiga kashi. Ai tana jin abin da ta faɗi da sauri ta watsa wa jikinta ruwa. Kun fa bata kai ga kammala fita ba, tana da mutawul ta fito. A lokacin ita kuma Nudrat ta ƙyalƙyale da dariya. La, dariya fa kace. Kafin ta kai ga wani yunƙuri Sauda ta fusge wayar daga hannunta. Waye koya miki amsa kira? Karki kuma kin ji? Yarinyar ta ɗan taɓe baki gami da kaɗa kanta alamun taji. Ta kara waya a kunnenta, banda dariya babu abin da Mustapha yake yi. Da sauri ta kashe wayar gaba ɗaya gami da dafe goshi don takaici da kunya. Ke kuma ke da wa? Ta ji muryar Fa'iza wacce ta shigo ɗaki riƙe da farantin abinci. Dan ta kalli na biye da ita tare da Nafisa diyar Karima. Tana cikin bata labarin abin da Nudrat ta yi mata sai ga Zainab ita ma ta shigo gami da zaman dirshan a gaban abinci. Nan suka haɗu suka yi ta darawa. Yarinyar nan magananniya ce, cewa Zainab cikin dariya tana nuna ta da yatsa. Sai lokacin abin ma ya bawa Sauda dariya, ta cije leɓanta tana dariya. Ke ma dai banda abinki da kin yi magana, kashe wayar da kike zai ɗauka haka ne. Tuni sai ta kunna wayar tana faɗin kuma fa haka ne, bari na yi mishi text. Suka sake darawa. Allah ko yaya man ba haka ba ne wallahi. Yana zaune a ofis saƙon ta ya shigo, dubawa yayi kawai ya murmusa, sai dai bai samu maida mata amsa ba. Ita ma daga haka ta shige ban ɗaki ta ci gaba da wankanta. Washe gari aka yi ne ƙayatacce a nan gidansu, inda amarya ta shiga da fita na kaya har kala uku. DJ aka ɗauko wanda aikin su Fa'iza ne, an cashe kuma manya da yara. Kalilan ne daga cikin ƴan uwan innatar ɓangaren mahaifinsu ba sa nan, suna can suna yi mata jere. Haka aka ci aka watse. Bayan magariba sai ga Hamida tare da Walid sun zo taya ta murna. Kwanansa ɗaya a Kaduna sai dai ko gida ba su je ba, a hotel suka kwana. Ba ƙaramin mamakin ganin Hamida ta yi ba, don kuwa a baya ko sunanta Walid ya ambata sai ta ɓata rai, har da kuka kamar yadda ya labarta mata. Fuska a sake ta karɓe su hannu bibbiyu, ta sauke Walid a ɗakin baƙi ta ƙarasa ciki da Hamida bayan ta karɓa mata yaron da take goyo Sadiq. Babban ɗanta Munir yana can hannun kakarsa Hajiya Rukayya, tun yayi ta riƙe shi. Inna kan sun sha mamakin ganin Hamida bayan sun ji matar Walid ce, sun kuma san kowace ce matar Walid, diyan Momi Shema'u. Yarinyar tana da kirki ko kaɗan bata yi halin uwarta ba. Daman a baya kishin Sauda take. Yanzu ko jin za ta koma ɗakin Mustapha ya sa ta saki ranta, ta babbar gaba za ta ƙwace mata Walid. Sun jima kafin shi ma Walid ya shigo su gaisa, bayan ya ci ya sha abin da aka kai mishi, sannan ta yi masa rakiya har zuwa wajen mota. Envelope Walid ya miƙa wa Sauda bayan ya tsira mata ido. Ta lura da sanyin da ya yi. Shikenan, Allah ya sanya alkhairi. Ya faɗi kamar zai yi kuka. Nan da nan ita ma ta ji zuciyarta ta yi rauni yayin da tausayinsa ya cika ta. Allah bai yi za su zauna matsayin mata da miji ba. Hamida ce ta katse ta ta hanyar miƙa mata ƙatuwar leda. Gashi nan anti bayawa sai an kawo mana ke. Suka ɗan yi dariya, nagode Hamida. Daga nan ta miƙa mata Sadiq. Har sai da suka ba haraba gidan sannan ta juya tana sharar ƙwallon tausayin Walid. Komai na Allah ne, babu mai auren matar wani. Su kam haka Allah ya tsara musu. Yawan jama'a ya sa bata samu ta buɗe envelope ɗin ba, haka ta sanya shi cikin ƙaramar jakarta. Rana ba ta ƙarya. Misalin ƙarfe 10 na safe dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Mustapha da Sauda. Sauda suna zaune a falon Maman Nabila yayin da Ismail ya kira shaidawa Munira. Nan suka hau murna. Sauda fiƙewa ta shige ɗakin Maman Nabila. Dama ta ɗaura alwalarta tun kafin a fente mata fuska da kwalliya. Ta shimfiɗa da duma ta sanya hijabi ta yi raka'a biyu. A sajjadar ƙarshe ta yi ta zuba godiya da kirari ga Allah, wanda ta san shi kaɗai ne ya sanya auren su yiwa a karo na biyu ba wai wayanta ba. Tana yi tana zub da hawaye. Duk wacce ta shigo ta ganta sai ta koma. Karima da Fa'iza ma sai da suka taya ta fidda kwalla. Mustapha ya yi ta kiran wayar ta aka sanar masa tana sallah ne. Murmushi kawai ya katse kiran. Bayan ta idar, nan ma ta daɗe hannunta a sama sannan ta shafa. Abu ne da ta riga ta fidda rai da samunsa, sai gashi nan Allah ya ƙara mallaka mata shi. Mutanen da ta ji suna faman neman ta a falo ne sanya ta miƙewa ta cire hijabinta ta ninke. Dan Allah ki fito, duk gasa tana jiran ki a falo. Fa'iza ke magana sa'ilin da ta shigo. Ganin yadda ta ɓata kwalliyarta da hawaye sa ta ƙarasa gare ta ta buɗe kit ɗin kayan kwalliyar ta ƙara gyara mata fuskarta. Tana yi tana faɗin mijinki ya kira an ce kina sallah. Wani daɗi ya ziyarci zuciyarta jin an ambaci Mustapha a matsayin mijinta. Bayan sun fito falo nan abokan wasanta suka mata ca, suna yi tana ramawa ana dariya yadda bakinta ya buɗe. Mustapha bai ƙara neman ta a waya ba sai yamma, lokacin ana shirye-shiryen mika ta ɗakinta. Bayan kammala lakca da aka yi a nan farfajiyar gidan. Daidai sanda take shirin shiga wanka kiran ya shigo. Ta dubi wayar sannan ta kai hannu ta ɗauka cikin rashin kuzari. Domin tun bayan da igiyoyin Mustapha suka sarƙe ta, ta ji jikinta ya yi sanyin da bata san dalilinsa ba. Ta ƙura wa sunansa idanu tana tunano yadda a shekarun baya ta musguna wa rayuwarsa, ta ci amana aurensa da Khalifa. Bata mance sanda take zaginsa tana ƙona suturar da ya kawo mata ba. A take ta soma kuka, wanda ya sanadin da bata ɗauki wayar ba har ta tsinke. Bata ko motsa ba ya sake kira, a lokacin ta yi ƙoƙarin daidaita kanta ta ɗauka. Hello?
Ajiyar zuciya ta ji ya saki har cikin kunnenta. Ta limshe idanunta, sauran hawayen da suka makale suka zubo. Me yasa kika zaɓi ki kuka maimakon dariya? Me yasa kika kuntata zuciyarki maimakon ki sake ta ta taya ki farin cikin babban alherin da ya same mu a yau? Ki faɗa min duk me ya zafi. Yanda ta ji muryarsa ta sanyi yasa ta fahimci da gaske bai ji daɗin abin da ta yi ba. Ki ce wani abu, please. Kin san kin hora ni ko? Duk yau ban ji muryarki ba, kin min laifi. Ka yi haƙuri. Ta faɗi da muryarta kamar na mai fama da mura. Shiru ya biyo bayan 'yan sakanni suna sauraron numfarfashin junansu kafin ya ce, "Shikenan, sai kun zo. Kada a kai dare, yanzu zan aiko motoci." Ya bata dariya da habba ta san sa'ad da ta fito ba. Yes, ki ce duk abin da zaki ce. Ni bana son a yi daren nan, kawai a kawo min ki yanzu. Murmushi ta mai bayyana haƙora. Kin san wani abu? A'a. Ya faɗa mata wata magana da babu shiri ta katse kiran tana dariya. Ta rasa sanda Mustapha ya daina jin kunyarta. Daga nan ta miƙe ta faɗa wanka da ruwan da ya ji tararruka irin na wanka. Bayan ta fito ta iske Zainab da Fa'iza suna haɗa mata kayan da za ta sanya. Suka dube ta. Yawwa, kin ga fa motoci sun zo, ki yi maza ki shirya. Gyaɗa kai kawai ta yi, ashe Mustapha da gaske yake ba kaiwa dare. Duk ko abinsa sai bayan magriba sannan aka tafi aka kai ta. Kuka ta yi shi kamar sabuwar amarya. Da kyar ta rabu da jikin innarta, har sai da wata 'yar uwar innarta hauyi mata faɗa. Aure ba na farko ba, ba na biyu ba, akan me za ta tsaye da mutane? Wannan furicin ya sanya ta yin tsam, ta miƙe ta soma tafiya. Ganin haka suma masu jiran ta suka kama hanya. Gaba ɗaya ta birkice musu, banda kuka babu abin da take haddace sheka. Tsaki momi ta buga. Haba Zahida, me yasa kike da matsala wai? Ban faɗa miki cewa komai zai yi daidai ba kamar yadda malam ya gaya muku? Ki rabu da barazanar bokan daji, dan wahala ne, ba abin da zai iya, shi yasa yake mana bore. Ki kwantar da hankalinki, wuyar da yau su kwana ɗaki ɗaya komai zai afku, za ta haukace. Zahida ta share hawayenta. To ke tun da kin san haka, menene na tashin hankali? Ki zama jaruma har mu ga abin da zai faru. Hajiyar da bai ta furicin. Zahida ta ja majina, gaba ɗaya fuskarta ta yi ja, abinka da farar fata. Baki ji abin da bokan daji ya ce ba, momi? Ya ce fa duk wanda zai mana aiki a banza ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun saba alƙawarinsa tunda muka ziyarci wani. Anya wannan zai. Da sauri momi Shema'u ta toshe mata baki gami da girgiza kai. Kul, kada ki ce komai. Shi awa. Rabu da shi, zai gani a ƙasa ai, burga ce kawai yake yi. Tashi maza ki shirya kanki, ga Hajiya Mansura ta zauna da ke. Kin ga kin bar ƙawayenki a falo. Ki dake zuciyarki ko an kawo ta, kissa ki tafi ta koyaushe. Kada ki bari a fahimci abin da ke ƙarƙashin zuciyarki. Ni bari na wuce, daga haka ta fice. Zahida ta ɗauki shawarar ta miƙe ta wanko fuskarta sannan ta ci uban kwalliya. Da kake shadda lemon green ta sanya wuce ta sha sarfani. Ta sanya kayan ado na hannu da wuya da kunne. Wani arnan turare ta fesa wa jikinta mai ƙarfin gaske, irin wanda aka yi hani mata su fesa shi. Da a ce yadda Zahida take da kyawun fuska haka zuciyarta take, da ta ji daɗin duniyarta da lahira. Ko ke mace ke kalle ta kin san tabbas Allah ya bata baiwa kyau na fuska. Haka ta ranka bayan Hajiyar Dubai ta game mata kirari, suka fito falanta wanda ya gaji da haɗuwa. Habawa, ainihin ƙawayenta 'yan duniya suka ɗauki sowa da kirari gare ta. Nan ta ji kanta ya ƙara fasuwa inda hankalinta ya ɗan kwanta. Zamanta a falon ba jimawa suka ji shigo mota amarya Sauda, sai kuma motar Fa'iza, sauran kaf sun wuce gidan Sauda. Alhamdulillah. Ina mai baku haƙuri bisa ga rashin zuwan labari jiya, wanda hakan ya faru ne sakamakon wata 'yar damuwa da nake ciki. Ina barin addu'a ku akan Allah ya kawo min sauƙi a cikin wannan al'amari. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi da yadda Allah. Amma duk da haka na ga dacewa in kawo muku wannan labari, musamman ganin yadda kuke ta faman jira da kuma masu ƙorafin cewa ba su ga kashi na 19 ba. Ina godiya da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida, haka zalika ina godiya ga yadda kuke bani ƙarfin gwiwa da yadda kuke min fata na alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, haka zalika ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.